An yi kira ga al'umma, musamman masu hannu da shuni, da su kasance masu saka tausayi a zukatansu. Wannan kiran ya fito ne daga bakin matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, a wajen taron lakcan azumin watan Ramadana da bayar da tallafin kayan abinci ga mata da marayu 500 da aka gudanar a garin Digi da ke karamar hukumar mulki ta Kalgo. Wannan tallafin da lakcan na zuwa ne ƙarshen matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris, a zaman gudunmuwar azumin watan Ramadana. Hajiya Nafisa ta ce duk wanda Allah Subhanahu wata'ala ya baiwa dukiya da kuma damar yin sadaka.
Al'ummar garin Digi, a yau gani na tsaye a gabanku. Na zo garin Digi cikin wata mai albarka, wata na Ramadan, ba don komai ba domin in zo in sada zumunci da ku. Kamar yadda mai girma Honorable na Mashayi Digi ya faɗi, garin Digi garinmu ne. To na zo in sada zumunci da 'yan uwana kuma in miƙa gaisuwata da godiyata ga irin ƙoƙarin da kuke yi muna da addu'o'i da kuka yi muna da so da ƙauna da kuka nuna ma mai girma gwamna, His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Ina ƙara kira gare ku, kun ji wa'azuzzukan da an kai muku, malamai uku sun yi wa'azi akan abubuwa guda uku. So ina roƙonku don Allah ku yi amfani da wannan dama, abinda kuka saurara ku yi ƙoƙari ku yi aiki da shi. Kamar yadda malama ta faɗa muku, yau tausayi ya yi ƙaranci. Ina kira gare ku, ku yi ƙoƙari ku sa tausayin nan ga zuciyarku, domin ku sani tausayi shi ke sa mutum ya yi kowane irin abu ga rayuwarsa. Kamar yadda malam ya faɗi muku, duk wanda Allah ya ba dukiya, ya ba shi ikon taimakon al'umma da ita, to ya gode ma Allah. To wannan tausayi da aka yi muku magana a kai shi ne ke sa duk abin da aka gare ka za ka ji kana iya taimaka ma al'umma da shi. Amma in baka da wannan tausayi ga zuciyarka, duk abin da Allah ya baka za ka ji bai ishe ka ba, bare ma ka iya ɗiba ta ka taimaki wani. Malama ta gaya muku, maƙwabtanku na nan, kishiyoyinku na nan, ƴan uwa na nan. Yakan yi wata yanzu ta zo ta samu wannan tallafi, abokiyar zamanta bata samu ba ko maƙwabciyarta bata samu ba, kuma ƙila ta fi ta buƙata. So ina kira gare ku, ko ƙaƙa na cikin abin da kun ka samu, ku ɗiba ku ɗan ma waɗannan da ba su samu ba.
Hajiya Nafisa Nasir ta yi kira gare su da ci gaba da saka gwamnatin jihar tarayya cikin addu'o'insu na yau da kullum a cikin wannan wata mai alfarma.
Ina kuma ƙara roƙonku, na san kuna yi, ku ƙara addu'a ku ta ƙaru ga mai girma gwamna da iyalin mai girma gwamna. Allah Ubangiji ya iyakance muna, Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mai girma gwamna da mashawarta na gari. Allah shi aza shi bisa ga daidai, shi ba shi ikon aikata daidai. Mai girma gwamna ko da wani lokaci al'umma te suna cikin zuciya tai. Ko wani lokaci yakan so ya yi abin da ba ku zato, amma ku sani cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinƙa. Shi yasa Allah ya ce a sa shugabanni su kama mishi. So duk abin da kuka gani, don Allah ku yi hankuri da shi kuma ku ɗauke shi matsayin kuskure. Kar ku ɗauke shi shugaba ya ɗauki mulki ya riƙe yana jin daɗi ya bar mu, mu ba mu ji daɗi ba. Wallahi yana iyaka ƙoƙari ne ga al'umma ta. So don haka ku kasance masu ƙara yi mishi addu'a kuma ku ƙara godiya ga Honorable na Mashaya Digi da ciyaman ɗinku na Kalgo ga irin namijin ƙoƙarin da suka yi a koda wani lokaci su ga cewa an kawo magarin su ci gaba. Suna iyakar ƙoƙarin su, to ku ƙara jinjina gare su kuma ku ƙara sa su cikin addu'a. Allah Ubangiji ya yi muna jagora, ki ba mu lafiya da zama lafiya da kuma gamawa lafiya. Ki ce ma ga ta nan mun kawo muku a garin Digi yau. Ƙarƙashin jagorancin Nanas Foundation an cika ma mutane mutum 400 kati, kuma an tabbata muku wagga kati cewa In ba ku da lafiya kun ka kira kun ka da ita, in wannan asibiti kun ka tai har medical center cikin garin Birnin Kebbi, duk asibiti da za kuna in dai ta gwamnati ta, za a ba ku magani kyauta. Ko wani irin ciwo ga mace ko ga namiji, za a ba shi magani kyauta.
Wannan tallafin dai na zuwa ne a daidai lokaci da al'ummar musulmi ke gudanar da ibadu a cikin wannan wata na Ramadana, inda ake ci gaba da bayar da tallafin abinci da kuma kayan more rayuwa. Ƙarshen rahoton kenan daga gidan talabijin ɗin Saminaka.